Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar har yanzu dai 'yan Najeriya na ci gaba da nuna damuwa kan batun sabbin kuɗaɗen nan, har ma da yadda aka jiyo yadda 'yan kasuwa ke cewar al'amuran fa sai sannu. A daidai lokacin da kotun nan da ke shari'ar alƙalan nan da ake zargi da kalmashe kuɗin marayu a nan Kano. Kotun dai a yau ta hana belin alƙalan a wani lamari mai kama da mi'ara koma baya, har ma dai aka jiyo ɗaya daga cikinsu na bayyana cewar idan har ya fara aman sunayen abokan birni, to fa lamarin ba zai kyau ba. A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne yake muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da yadda ake ci gaba da mai da martani tsakanin 'yan Najeriya akan batun canjin sabbin kuɗin nan daidai lokacin da ya rage ƙasa da kwanaki 5 a kai makurar daina amfani da takaddun kuɗin guda uku da babban bankin ƙasa ya sauya wa fasali. 'Yan Najeriya dai na ci gaba da kukan cewa duk da irin matsin da aka shiga lamarin fa sai sannu na hannu ana gaggawar rabuwa da su, sabbin kuma ba su isa ba. To sai dai a yau ne aka jiyo shugaban majalisar wakilan ƙasar nan Honorable Femi Gbajabiamila lokacin da babban bankin ƙasar ya sanya domin da ya canja wa'adin waɗannan kuɗaɗe, har ma dai da ƙin amsar tsaffi, abin fa ya ƙurace. Akwai dai buƙatar a ƙara wa'adin, wanda a cewar shugaban majalisar a wani yanayi da ake ganin rai ya fusata akwai yiwuwar su amfani da doka wajen yin abin da ya dace na ba da umarnin kamu ga gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele. Wakilinmu Ammar Wakili Shanono ya haɗa mana rahoto na musamman akan yadda 'yan kasuwar ke zaman uwa kuturwa kaka maiya a rumfunan kasuwannin nasu.
Wannan lamari na faruwa ne a yayin da ya rage ƙasa da mako guda a daina karɓar tsaffin takardun naira 200 da naira 500 da kuma naira 1000. A cewar shugaban masu gidaje na kasuwar Kantin Kwari, Alhaji Balaraba Tatari, a halin yanzu hatta baƙi da ke zuwa daga jihohi daban-daban na ƙasar nan domin sayan kaya sun ƙauracewa kasuwannin nasu sakamakon batun sauyin kuɗaɗen na CBN. Alhaji Balaraba Tatari ya kuma bayyana cewar a halin yanzu kasuwar ta Kantin Kwari ta zama fayau sakamakon babu hada-hadar al'umma kamar yadda aka saba a baya.
Kasuwa ba daɗi, kuma ma muna cikin matsala ko a yanzu ma kafin ma a ce an daina. Yanzu haka da nake gaya ma ina kanti amma ba bako ko ɗaya, sai kawai mutanen da suke kantin suke cin abinci. Yanzu a kasuwar nan idan aka ce an canja an daina karɓar wannan kuɗin, ba ƙaramin jefa mutane cikin tashin hankali za a yi ba. Wallahi yanzu haka a kasuwa yanda ka san ranar sallah ko kuma ɗaya ga sallah haka muke ciki yanzu haka. Ba wani abu da ke tafiya. Ba zai yiwu a yi canjin kuɗi a irin wannan situation ɗin da mutane suke cikin matsatsi ba. Sannan kuma ba a wadata mutane da kuɗin a bankuna ko a kasuwanni ko a hannayen al'umma ba. Sannan kuma a mutanen da suke cikin ƙauyaku dama su ne suka rage kwastomomin mu wanda suke ɗan yin dagiya su zo kasuwar su kasuwanci su tafi.
Sai dai shugaban na masu gidajen ya yi kira ga gwamnatin tarayya da kuma babban bankin ƙasa kan a taimaka a ƙara lokacin daina amfani da waɗancan sabbin kuɗaɗe.
To lallai in dai ba gwamnati tana so ta talauta kowa ba, to wannan al'amarin nata ta canja shi, a janye wannan ƙuduri na CBN. Yanzu kasuwanni mai abinci yanzu babu, yau kowa jin yunwa yake. Amma dai muna kira da a janye wannan tsarin gaskiya, a ƙara mana wa'adi, akalla a ƙara mana wata 6 ko wata 5 ko ma shekara 1.
A halin yanzu dai al'umma na ci gaba da bayyana kokensu kan wannan batu na sauyin sabbin kuɗaɗe wanda CBN ya sha alwashin babu gudu babu ja da baya.
Daga jihar Ondo kuma 'yan sandan jihar ne suka damƙe wani matashi mai suna Olele Rabiu ɗan shekaru 31 a duniya, biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da suka yawaita a kansa da ma dai nakasa marasa lafiya tun bayan da al'umma suka sanya masa ayar tambaya akan ingancin karatun da yake da awar yayi na aikin likita. A cewar kwamishinan 'yan sandan jihar Oyediran Oyeyemi, wannan dai yana zuwa ne bayan ƙorafe-ƙorafe sun yawa akan wannan likitan bogi, wanda a cewarsa daga ƙarshe da bakinsa yake tabbatar musu cewar batun fa karatun likita bai yi ba, kawai dai yayi 'yan bibiye-bibiyensa ne a sha'anin lafiya. Kwamishinan 'yan sandan ya ce ƙorafi na ƙarshe da suka samu shine yadda Olelekan ya je karɓar haihuwa ga wata mata, al'amarin dai daga ƙarshe ya gwada wa jaririn nata kaifi a tsakiyar kansa, wanda ta kai ga jinjirin ya mutu daga bisani. A cewarsa wannan likitan bogi a halin yanzu dai yana ba su haɗin kai, kuma idan Allah ya so za su miƙa shi kotu domin girbar abin da ya shuka.
Bar mu dawo jihar Katsina, inda rahotanni ke bayyana cewa a daidai lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ziyarci jihar domin da ya buɗe wasu ayyuka na musamman, da dukkan alamu dai al'ummar jihar sun fusata, har ma dai aka rawaito yadda matasa suka girgide wani allo na musamman da aka tanade shi a filin da shugaban zai ƙaddamar da waɗancan ayyuka na musamman da gwamnatin jihar ta yi domin dai inganta rayuwar al'umma. Wakiliyarmu Zainab Badamasi Shakallo tana da ci gaban labarin.
A daidai lokacin da shugaban ƙasa Muhammad Buhari yake tsaka da ƙaddamar da ayyuka a jihar Katsina, wasu fusatattun matasa sun fasa allon da shugaban ya ƙaddamar da aikin. Matasan dai, wanda da alama na nuna fushinsu ne da halin matsalar tsaro da ta canjin kuɗi da ake fama da ita a jihar, sun fasa allon buɗe gadar ƙasa da ta ƙofar Kaura da ke cikin jihar Katsina. Shugaba Buhari dai ya fara ziyarar aiki a jihar, wacce ita ce mahaifarsa, a ranar Alhamis ɗin nan, inda ake sa ran zai buɗe wasu muhimman ayyuka da gwamnatin jihar ta aiwatar. Daga cikin ayyukan dai akwai gadar ƙasa da ta ƙofar Kaura da wajen tara ruwa da ofishin tattara kuɗaɗen shiga da hukumar kula da yanayi da babban asibitin cikin garin da ke jihar Katsina. Kazalika Buhari dai zai kuma ƙaddamar da kamfanin kwasar shinkafa wanda hamshakin ɗan kasuwar nan Alhaji Ɗahiru Mangal ya gina.
A gaida Zuzu. Bar kuma mu leƙa babbar kotun jiha mai lamba 11 da ke zamanta unguwar Bompai nan Kano, inda kotun ta aike da wasu matasa su huɗu, Abubakar Muhammad mazaunin unguwar Bacirawa, sai kuma Nura Abbas mazaunin unguwar Rijiyar Lemo, da kuma Salim Muhammad mazaunin unguwar Brigade da ke nan Kano, sai kuma Adam Muhammad mazaunin ƙauyen Marin da ke can ƙaramar hukumar Biyu a jihar Yobe, gidan ajiya da gyaran hali na shekaru 14 babu zaɓin tara. Sai kuma wani ƙarin mutum ɗaya da tuni zakara ya bashi sa'a da har yanzu 'yan sanda ke neman sa. Ana dai tuhumar waɗannan mutane ne da laifin haɗin kai da kuma aikata fashi da makami a gidan wani bawan Allah mai suna Ilyasu Faruku da ke unguwar ta Bacirawa a nan Kano. Al'amarin dai ya faru ne ta ranar 4 ga watan Disamba na shekarar 2017, a inda waɗannan matasa suka yi haɗin kai ringidi-ringidi suka kuma afka wannan magidanci cikin gidansa da misalin ƙarfe 1:30 na dare, a inda suka kwashe masa tsabar kuɗi naira 1,300,000, sai kuma wasu wayoyi guda huɗu da ƙimar kuɗinsu ya kai naira 97,000, da kuma kwamfutar tafi da gidanka mai ƙimar kuɗi naira 179,000, sai kuma talabijin ɗin nan ta 'yan gayu ta bango mai ƙimar kuɗi naira 42,000, da kuma har wayar wata wayar ƙirar ta Kano, sai kuma babur ɗin sanawa da kuma yarurruka da 'yan kunnaye mallakin matarsa. Laifukan da suka saba da sashi na 297 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Lauyoyin gwamnati dai sun gabatar da shaidu huɗu a kotun domin dai tabbatar da tuhumar da suke yi wa waɗannan mutane na afkawa mutum tsakar dare gida da kuma yi masa fashi da makami, a inda waɗanda ake tuhumar kuma suka kare kansu da kansu. Mai shari'a dai ta bayyana cewa a laifin farko na haɗa kai domin dai aikata laifi za su yi zaman shekaru 7 a gidan ɗan Kande, a inda na biyun kuma aikata fashi da makami 14 ce ta tabbata. A cewar mai shari'a Hadiza Suleiman, waɗanda suke ƙara, wato dai lauyoyin gwamnati, sun gamsar da kotun da hujjoji ƙwarara a dangane da tuhumar da suke waɗannan matasa, a inda kuma har yanzu 'yan sanda ke ci gaba da neman wancan mutum guda da zakara ya bashi sa'a. Muna dai kotun har yanzu, a inda daga unguwar Gyaɗi-Gyaɗi kuma ci gaban shari'an nan da hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano ke tuhumar alƙalan nan da laifin nuna ɗan hali akan dukiyar marayu da ke kula da kotunan shari'ar musuluncin da ke nan Kano, mutum 16 a kotun. Idan dai za ka iya tunawa mai sauraro, an dai sanya ranar 1 ga watan gobe domin dai ci gaba da zaman kotun da kuma sauraron martanin kotun akan batun belin da lauyoyin waɗanda ake tuhuma suka nema. To amma dai daga bisani lauyoyin sun sake sanɗaɗawa suka kuma koma kotun, a inda suka roƙi kotun da ta canja musu rana, aka kuma sanya yau Alhamis domin dai a dai wancan hukunci. Har ma dai lauyoyin tubabbin alƙalan da kuma waɗancan ma'aikatan hukumar shari'ar, har ma dai da mataimakiyar shugabar ɓangaren kuɗi ke cewa suna neman belin waɗannan alƙalai ne la'akari da yanayi na rashin lafiya da da yawa yawan su yake damun su, domin kuwa shekaru sun cin musu. Har wa yau lauyan nasu Barista Garzali Datta Ahmad ya kuma shaida wa kotun cewa waɗanda yake karewar alƙalan na fama da ciwon siga da kuma hawan jini, al'amarin da ya sanya suke roƙon kotun da ta ba da belin su domin dai ko babu komai a samu damar yi musu magani. To sai dai a nasa ɓangaren alƙalin kotun bayan dogon nazari ya bayyana cewa lauyoyin waɗannan alƙalai dai sun yi makuwa, domin kuwa sun gaza gabatar da wata shaida daga asibiti da za ta nuna cewa waɗannan alƙalai ba su da lafiya. Kazalika kuma daga gidan ajiyar da gyaran hali suna da asibitocin da duk wani ajiyayye idan ba shi da lafiya za a ba shi kulawa. Daga asibitin kuma ba a sanar da kotun cewar wani a cikinsu ba shi da lafiya ba. A don haka nema dai kotun ke cewar wannan nema na lauyoyin alƙalan ta yi watsi da shi a dai Jira zuwa wacce rana ta 1 ga watan goban idan Allah ya kai mu, domin dai jin matsayarta na za ta ba da belin ko kuma akasin haka. Ga dai barista Garzali.
Abin da ya kama gaban kotu shine mun kalli halin da suke ciki su waɗanda suke a tsaron, musamman harkar ta shafi rashin lafiya da kuma tarin shekaru. Wannan dalili yasa muka ga za su kuntata gidan yari, ba su da abin da za su iya kula da su ta fuskar lafiyarsu. Wannan dalili yasa muka dawo gaban kotu da takardar nema. Muna neman kotu da ta matsar da ranar ba da ƙwarya-ƙwaryen hukunci akan neman beli daga 1 ga watan 2 ya dawo a ji shi yau. Kuma yau abin da aka saurara kenan a gaban kotu, wannan neman da muka yi. Kotu ta hana ko kuma ta ƙi ta biya mana buƙatar roƙon da muka nema a yau, shine a dawo da ranar jin hukuncin zuwa yau. Kuma ta kafa hujjoji da cewa duka roƙon da muka yi ba mu gabatar mata da medical reports da zai nuna wannan rashin lafiya ba. Kamar yadda dukkaninmu muka sani, medical reports wani abu ne da yake ɗaukan doguwar procedure kafin a iya samar da shi. Kuma wannan roƙon namu gabaki ɗinsa a cikin kwana ɗaya biyu muka yi muka gabatar a gaban kotu. To amma wannan shine ra'ayin kotu, kuma sai dai mu yi fatan 1 ga watan gobe zai ta'ala kotu za ta faɗi ra'ayinta akan neman da muka yi na beli na waɗancan bayan Allah da suke a tsare. Ya zame mana dole mu haƙura tunda haka ƙa'idar shari'a take.
Abin da ya jira a gani zuwa waccan rana yadda lamarin zai kasance. Bar kuma mu leƙa hukumar Hizba da ke nan Kano, a inda babban kwamandan hukumar Ustaz Harun Ibn Sina ke bayyana cewar hukumar ta kafa wani kwamiti domin dai gudanar da bincike game da zargin nan da ake yi wa wata mata a ƙaramar hukumar Rano da ke nan Kano ta kashe aurenta tare da auren saurayin 'yarta, har ma dai aka yi zargin cewa kwamandan Hizba na ƙaramar hukumar ta Rano shine ya tilasta wancan aure. Iyayen matar ne dai suka yi korafin cewa shugaban Hizbar ya aurar da 'yarsu ba tare da izininsu ba. Kwanaki 2 da suka gabata ne dai labarin ya iso cewar wata mata ta kashe aurenta inda ta auri saurayin 'yarta. A don haka ne ma dai a cewar Ibn Sina na kafa kwamiti na musamman domin gudanar da bincike akan batun. Mun kuma gayyato duka kowane ɓangare da lamarin ya shafa. Kuma da zarar kwamitin ya kammala bincike za mu sanar da duniya halin da ake ciki. Babban kwamandan Hizba dai na Kano ya ce wannan labari ne mai rikitarwa da ba su taɓa ganin irinsa ba a iya zamansu a Hizba. Duk da cewa muna samun matsaloli masu yawa kowace rana da kuma rikitarwa, to amma a tsawon lokaci da na kwashe a matsayin kwamandan hukumar ta Hizba, wannan shine karo na farko da na samu labari makamancin wannan. Hakan bata taɓa faruwa ba a zamana, in ji Ibn Sina. Idan dai za a iya tunawa a waccan rana mai sauraro, ka aji yadda muka kawo maka labarin yadda kawun matar da ya yi korafin cewa kwamandan Hizba ya auren musu da ‘yar uwa ga wani mutum da ya so auren ‘yarsu amma suka gaza bashi. Hakan ce ma ta sanya daga bisani waccan ‘ya tasu ta aure wancan miji bisa zargin da suke yi cewar kwamandan Hizban ne ya tilasta ka yi wannan lamari. To sai dai daga bisani waccan mata ta bayyana cewa wannan lamari fa babu batun tilas a ciki, ita ta ji ta kuma gani, don kuwa tuni sun shirya magana, don kuwa tuni sun shirya magana tsakaninta da saurayin ‘yar tata, amma fa a da, domin kuwa a ce wasa mahaifinta ne ya nuna ba zai bashi ‘yar tata ba, a don haka ne ma ta masa na huce. Tunda dai a ce wata wancan manemin ‘yar tata amma fa a da ya bayyana cewa shi fa ba shi da zaɓi, domin kuwa wancan ɗaci da ya rasa, gashi mahaifiyarta ta share masa hawaye ta hanyar mai masa gurbi. Har ma dai ta ce a kalaman shi Usman ya bayyana cewa ba zai yiwu ya ga guri irin haka ya kuma ƙyale ba. Abin da ya jira da saurare lokaci, martanin da za a jiyo da kuma abin da shi wannan kwamiti zai bankaɗo akan waɗannan zarge-zarge da ake yi wa kwamandan Hizban na ƙaramar hukumar Tarano da ɗaura wannan aure ba tare da izini da kuma sahalewar 'yan uwan wannan mata ba. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji. Sai kuma shugaban shirin Kabir Garba Haruna Sheka, Madugu Uban Tafiya. Abubakar Haruna Galadanci da na shirya shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi, sai mun sake saduwa a shiri na gaba.